Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata 12 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Rahotanni na nuni da cewa an samu tashin farashin biredi da sauran dangin kayan fulawa a Najeriya. Hakan ya faru ne sakamakon sake tashin farashin fulawa da kuma man fetur, wanda aka samu ƙarin farashin man a makon da ya gabata. Gwamnatin jihar Kogi ta buƙaci ɗauki bayan wani ruwa da ya lalata wasu yankuna a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar ne ya bayyana roƙon yayin da ya ziyarci yankunan da lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Kogi jiya Litinin, wanda ya ce lamarin ya shafi kusan mutane miliyan 2. Gwamnan jihar Sokoto ya duba wasu jirage da sauran kayan yaƙi da aka kai jihar don fatattakar 'yan bindiga a jihar da sauran jihohin arewa maso yamma. Gwamnan ya duba jiragen ne tare da ministan tsaro Bello Matawalle a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa a jihar. Rundunar tsaron fararen hula ta kama wasu mutane 14 a jihar Ekiti bisa zargin satar kuɗaɗe a bankuna da kuma aikata damfara. Kwamandan hukumar ne ya bayyana a jiya Litinin hakan, wanda tuni ya miƙa mutanen ga hukumar EFCC domin faɗaɗa bincike. Rundunar 'yan sandar jihar Legas ta tabbatar da mutuwar wasu mutane huɗu da ke aiki a wani hotel bayan da wata wuta ta tashi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya shaida haka, ya ce lamarin ya faru ne a Ejigbo, kuma akwai wasu mutane biyu da suka mutu sakamakon rauni da suka samu. Gaba ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta, Asiya Abdulsalam Musa ke cewa mu wuni lafiya.